Wai a ce muna cikin bala'i a ƙasa da rashin tsaro da kuma miyagun ayyukan da ake aikatawa, amma wai mutum bai tashi ya je ya sa malamai da fastoci sun yi ma ƙasar addu'a ba domin a kawo sauyi, amma zai iya zuwa ya biya malamai, ya tara fastoci saboda a yi ma manyan ƙasan addu'a, sannan kuma a yi masa addu'an gwamnatinsu ta ci gaba da tafiya. Wannan ba munafunci ba ne? Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Naku har kullum Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya. Da fatar kowa ya yini cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu yi wannan ɗan ƙaramin bidiyon ne akan wasu abubuwa waɗanda su ne ake yaƙar mu da su kuma ba mu gane ba. Abubuwan nan da ake yaƙar mu da su, musamman shafukan sada zumunta, wurin tallata mana abubuwan da ba ma so da kuma kawo mana abubuwan da dole sai mun gani kuma mun mu'amalance su. A wannan zamanin da muke ciki yanzu, ba kowane group ko wata ƙungiya za a saka ba kawai kai tsaye ka je ka shiga ko ki shiga ko a tallata maka wani group ko wani ƙungiya. Ya kamata mu gane akwai wasu abubuwa da na yi bincike sosai na gano. Wallahi, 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 na rantse muku akwai wasu group group da wasu shafukan sada zumunta waɗanda muke bi a duk ranar duniya da kuma watan duniya, ana tura ma wa'innan wa'inda suke da wa'innan group ɗin da shafukan sada zumunta sama da miliyan 100, miliyan 50, kawai don su dinga kulawa da wa'inda suke ciki. Ku ba kuɗin ake baku ba, kawai ana turo muku wasu abubuwan ku da ake ɗaukan bayanan sirrin ku ana kai ma wasu manya suna amfani da shi ana cutar da mu ne. Amma ina mai tabbatar muku wa'innan shafukan akwai su, wa'innan mutanen akwai su, ana ba ɗaukan kuɗi ana biyan su suna haɗa mutane. Kawai mutum zai zo ya ce ina da group, group ɗin akwai mutum 5,000, 10,000 a ciki. Za a dinga cewa za a dinga kulawa da kai da kuɗin da za ka dinga kulawa da wa'inda suke cikin wannan group ɗin. An sa dole dole sai mun ga abin da ba ma so, sai an tallata mana abin da ba zai amfane mu ba. Saboda haka mu gane mu waye. Ko wasu abubuwan da ake kawowa a shafukan sada zumunta da suke juyar da hankalin mutane, a ɗauka a dinga yamaɗiɗi da shi, ana yawo ana sawa, ai wannan, ai wannan, wannan ya magana, wannan ya magana, dole ne muna ƙara masu fice ne. Kuma wallahi ba son mu suke yi ba, ba sa ƙaunar mu, mu ma kada mu ƙaunace su. Na tabbata ba abin da ka tabbatar cewa baya son ka wanda kai zaka ƙaunaci abin. Yanda ba su son mu, mu ma kar mu so su. Yanda suka tsane mu, Allah ka tsane su. Wani abu da nake so ku gane shine, yanzu akwai wani abu da aka karkata ana yi, aka karkata ake son kawai wannan abin ake so a ga an cimma nasarar shi, sai kuma abin sai ya canja salo. Wai yanzu ka duba, wai har akwai wa'inda wai suke zama su yi ma gwamnatin nan addu'a a sauke Alkur'ani. In ba tsinannu ba ne su, in ba munafukai ba ne su. Addini wai za a shigo da shi a yi mana wasa da hankali. Addini, ka zauna wai kana sauke ma wani Alkur'ani, dole sai an so shi, dole ne sai an so shi yanda kai kake tunani. Kai tunda ka siyar da naka mutuncin, ka siyar da taka ɗabi'ar, ka nuna baka fito guri na mutunci ba, ka tara mutane baka da kunya, wai kai kana wai gwamnati da manyan ƙasa addu'a. Addu'a suke buƙata ko ka je ka zauna ka gaya musu gaskiya? In dai da gaske ne, ka fito ka gaya musu gaskiya a idon duniya, a san cewa wane ya faɗa ma wane da wane wane gaskiya. Ba wai ka zo kana sauke musu Alƙur'ani. Me yasa bala'in da muke fuskanta baka fito ka ce ka sa za ka kashe kuɗi ka sa a sauke Alƙur'ani, ka je coci pastor su yi addu'a, ka zo musulmai ma su yi addu'a? In dai da gaske kake yi, ka fito ka kashe kuɗin nan. Kada a maida mu daƙiƙai ba mu san me muke yi ba. Wannan kuɗin ya kamata ne ka kashe shi wurin yi ma ƙasan addu'a ta shiga seti, a kawo ƙarshen ta'addanci, a kawo tsaro. Ka yi ma ƙasa addu'a da bala'o'in da muke fama da su, a yi ma ƙasan addu'a da kuɗin da kake kashewa. Amma wai saboda baka da kunya, daƙiƙi ne kai, ka tara mutane wai kuma ku taru ku zauna wai kuna sauke ma gwamnatin ƙasa Alkur'ani. Allah ya isa.